Gwamnan jihar Katsina, His Excellency Dr. Dikko Umar Radda, ya bayyana cewa duka ɓarawo ɓarawo ne, imma Bahaushe ne, imma Inyamuri ne, ko Bayarabe ko kuma Bafulatani. Inda ya bayyana cewa a gwamnatinsa za su magance matsalar tsaro ba tare da wani ƙabilanci ba, kamar yadda za ku ji a cikin wannan bidiyon.
Uban shi ba Bahausa ba ce, ko kuma uwar shi ko uban shi ba Bafulatani ba ne ba. So zai wahala a jihar Katsina in ma akwai wannan sakarcin wani wuri, mu a jihar Katsina ba mu da wannan sakarci. Barawo barawo ne, ɗan ta'adda ɗan ta'adda ne, mai kashe mutane mai kashe mutane ne, ko Bayarabe ko Inyamuri ko Bahaushe ko Bafulatani ko Bamaguje ko ma wanda bai da wani yare ko kurma ma, mu za mu yi maganin shi, ba ruwanmu da kabilanci. Ai mu ba sakin wannan hidimar za mu yi ba. Ko da wannan hidimar ta ƙare yau ba sauran banditry a jihar Katsina. Ai ana buƙatar kuma zaman lafiya tare da al'umma. So don haka yaran nan za su ci gaba da yin aikinsu na kawo zaman lafiya a jihar Katsina. Abin da za ku lura da shi, ba aikinsu kawai su riƙe bindiga su shiga daji su yi faɗa da 'yan ta'adda ba, a'a. A cikin gari duk wasu 'yan abubuwa da suke kawo rashin zaman lafiya, shiga tsakanin al'umma, kwantar da hankalin mutane da zaman lafiya a cikin al'umma da wasu abubuwa da kare abubuwa na gwamnati. Ko dokan nan ta faɗa cewa cikin ayyukansu har da kare gine-ginen gwamnati, abubuwan da suka shahi tsaro, abubuwan da suka shahi project na gwamnati da kuma tabbatar da zaman lafiya a ciki. To ɗan sanda da ke akwai a jihar a Najeriya baki ɗaya an kawo shi ne a ta yaƙi ko a ta buge-buge? Sojojin da aka kawo a ƙasar nan duk ba wasu na bariki ba, yaƙi suke yi? Ai an kawo su ne shirin sai ta kwana, da ta taso sai a hiddo su. Wa'annan yara su ma ayyukansu ba wai su tafi daji su nemi a amma dai za su kare garuruwansu da mutanensu da dukiyoyinsu da gonakinsu, saboda su yi rayuwa yadda kowa ke rayuwa. Abin da ke bani mamaki yake bani haushi cikin wannan al'amarin, wai sai a ce wai a kare 'yancin ɗan adam. To wai 'yancin ɗan adam na mai kashe mutane shine kaɗai 'yanci, ko na mai cin zarafin mutane shi kaɗai ne 'yanci? Shi wanda aka kashe bai da 'yanci? Shi wanda aka hana noma bai da 'yanci? Shi wanda aka yi fyaɗen 'yan uwar shi ko matar shi ko ɗan shi, shi bai da 'yanci? Sai wanda ya kashe mutane ke da 'yanci? Wasu mutane ma abin da suke yi sai sun haɗu da Allah, saboda abin da suke yi ba gaskiya, cuta ce, zalunci ne, yaudarar al'umma suke yi. Wasu ma da sunan addini suke yin wannan abu.
Allah ya kyauta.